Asad, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Asad, littafi na 12. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Khalil mutuwar tsaye yayi jin yadda ma ta muryar ta irin ta Iman ce, kuma iyayen yarinyar ga dukkanin alama Larabawa ne, duk yadda ma aka yi don kana kallon su ka san ma ba 'yan Najeriya ba ne. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Safina Borno, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi a madadin karatu na still ni ma na sadaukar da shi kacokam ɗinsa ga mutanen Borno State. Khalil bayan ya kira direba ɗinsa ya zo ya ɗauke sa suka nufi gida, ko hutawa bai yi ba. Bayan sun gaisa da Ammi ya ce, "Ammi, yau na ga abun mamaki, wallahi na ga wata mai kama da cutie ta tsawon su da muryarsu ga baki ɗaya da Ammi." Murmushi Ammi ta yi ta ce, "Kila family ɗinta ne ka gani ma, amma me yasa ma ba kai musu magana ba?" Jos ban san su ba shi yasa ma Ammi. Najma ce ta fito ta risina ta ce, "Ina yini ya Khalil?" "Lafiya lau yaya, me yasa baka zo da Mimi ba?" Murmushi Khalil ya ce, "Ai ne next week za su yi hutun third time, za ta zo ma har sai ma sun koma school sai ta tafi ko?" Amince ta gyara zama ta ce, "Yau yauwa Khalil, ba komai yasa na kira ka ba sai dalili in ji me yasa ma ka saki matarka." Shiru yayi kansa a ƙasa ya kasa ce mata komai. "Tambayar ka nake, me yasa ka saki matarka? Ce maka aka yi shi zaman aure idan har ma babu haƙuri cikinsa yana ɗaurewa ne? To yau mahaifiyar matarka ta zo nan gidan ta ce min ka saki ‘yarsu kuma ka saki ‘yarsu kuma tana ɗauke da ciki. Don haka ma ko a musulunci sakin bata saku ba." Da sauri Khalil ya ɗago ya ce, "Wallahi tallahi Ammi, Safana bata da ciki. Kawai sun faɗa miki hakan ne don ma wani ra'ayinsu, amma zan iya rantsuwa bata da wani ciki. Kuma abin da ya sa ma har na sake ta, bata da kunya sam, duk abin da ya zo bakinta to faɗa min take yi. Wallahi babu wani girmamawa tsakanina da ita, tamkar ba mijinta ba." "To shikenan, gobe idan Allah ya kai mu ka je gidansu ka ɗauke ta ku je asibitinka da yake nan a nan Kano, kai mata duk test ɗin da ya kamata na cikin, idan har akwai ka maida ta, idan kuma babu ba zan tursasa maka dole sai ka maida matarka ba." Iman suna ciki suna hira da Baba Larai. Mai gadi ya fara shigowa da kayayyaki, hakan ya tabbatar musu da cewa ba kowa ke tafi ba illa Saddam. Bayan mai gadi ya gama shigar da kaya, Saddam ya shigo da sallama, amsa mishi suka yi. Tun daga nesa ma yake sakarwa Iman ɗin wani kalan murmushi don ta yi mishi mugun kyau. Iman kuwa ƙasa ta yi da kai tana ta murmushi don ma bata taɓa iya sanya idanuwanta a cikin na Saddam ɗin ba. Bayan ya gaishe da Baba Larai ne ya zauna ɗaya daga cikin kujerun falo. Baba Larai wacce take ta faman murmushi miƙewa ta yi ta bar falon ita kuma. A hankali Iman ɗin ta ƙaraso ta zauna kan rug kanta a ƙasa ta ce, "Ina yini yaya?" Saddam wanda ya kafe ta da idanuwa har cikin jinin jikinsa da ɓargo yake jin mugun son yarinyar. Murmushi yayi ya ce, "Lafiya lau Iman, how are you?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Alhamdulillah." Ba ta sake cewa komai ba sai wasa da take da fararen yatsunta. Muryarsa ta tsinkayo a hankali ya ce, "Iman." Ɗagawa ta yi sai dai ba ta sanya idanuwanta a cikin nasa ba. A hankali ya sauko ƙasa daga kan kujera ya duka gabanta ya ce, "Please Iman, ki kalli cikin idanuwa na. I want to tell you something, please Iman." Kasa ɗagowa ta yi. A hankali ya riƙe hannayenta duka biyu ya ce, "Iman, I have love from the beginning and I have always dreamed of living with you as my wife, the mother of my kids, till eternity. Iman, na san kin san ina son ki, son da duk duniya bayan iyayenki babu mai miki irinsa. Baki min adalci ba idan kika ce baki sani ba, dan ma na san kin sani. Iman, idan na rasa ki wallahi ban san halin da zan shiga ba. Please Iman, ki min alƙawarin duk rintsi duk gwagwarmaya da za ta faru za ki rayu da ni har ƙarshen rayuwarki Iman. Ki min alƙawarin ba za ki taɓa son wani ba bayan ni." A hankali wasu hawaye suka sauko daga idanun da ta ce, "I promise you yaya, ba na so kana faɗar haka yaya. Nobody can separate us." Murmushinsa ya sakar mata, daga haka ya ciro wani diamond ring ya sanya mata a hannuwanta. Godiya ta yi mishi ta miƙe ta koma kicin da wani babban tire ta dawo. Cewa ta yi, "Yaya, za ka ci a nan ko kuma ma in kai maka dining ne?"
No dear, ai anan ma zan ci, kuma tare ma za mu ci abincin. Zaro idanuwa ta yi waje ganin ma yana kallon ta, sai ta rufe fuskarta da tafin hannuwa. Ta ce, "Allah ni fa ya kunya nake ji kuma aika tambayi baba, yanzu fa na dawo fa daga kitso fa, ina dawowa na ci abinci fa." "Kimin shiru, ban san kimin musu ɗaya. Na ce miki we are going to eat the food together. In kuma ba kya so ni ma ba zan ci ba." Ya yi magana ne tare da karkata mata kai kamar ma ƙaramin yaro, yana nuna mata alamar shagwaba. Murmushi ta ce, "Oh yaya, why are you acting like baby? Ai na yadda za mu ci abincin tare." Sadam murmushi ya ce, Ni na ma yi fushi, wato har ma kitso ma aka yi shine ko a faɗa min ma ba a yi ba ko? Ko a faɗa min za a yi kitson ma ba a yi ba ko?" Cikin zallar shagwaba ta ce, "Yaya, ai mantawa na yi. To, I'm very sorry tun da dai yanzu na faɗa ko? Please yaya, ka ci abinci mana, favorite naka ne fa." Ai jira nake ma ki serving namu sai mu ci tare. Murmushi Iman ta yi, sannan ta zuba pounded yam ɗin da egusi soup wanda ya yi bib da kayan haɗi. Gaba ɗaya falon ya gauraye ne da wani irin daɗin ƙamshi. Tuwon doyan nan ta dafu ne, duk wani mai kwaɗayi ma wallahi sai dai ya shiru da bakin shi domin dai babu tuwon doyan a kusa da shi. Sannan miyan egushin nan wani daɗin ƙamshi ne ke tashi wanda ni ɗin nan da nake zuwa a wurin ma ban ji ƙamshin ba saboda ina mura. Sadam tun da ta fara zuba mishi abinci ya kafe fararen hannayenta da kallo sosai, yake jin wani irin son Iman yana ƙara ratsa masa zuciyarsa. Fatansa kawai Allah ya nuna mishi lokacin da za ta zana WAEC su yi auren su. Wallahi tallahi ji yake yi wannan yar faran yarinya din mai zubin Larabawa ɗin idan bai aure ta ba zai iya rasa rayuwarsa. Bayan ta gama zuba abinci ta ɗago kanta, idanuwanta suna sarƙe cikin na juna. Da sauri ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Yaya, na zuba, please dan Allah ka ci mana, dan Allah ka ci." To matso mu ci tare mana, ai na faɗa miki ma tare za mu ci ko?" "Wallahi yaya, I'm not fan of pounded yam. Ba na ci fa, ban iya ci ba." Zaro idanuwa Sadam yayi ya ce, You mean ba kya ci sam?" "Ye, I'm sure ban ci wallahi, kuma if na yi forcing kaina na ci zan yi zai iya damuna." Murmushi Sadam yayi ya ce, "To bismillah." Yayi bismillah tare da ɗaukan cokali ya fara cin abinci. Bayan ya gama ne suka ɗan yi hira, yawanci akan makaranta suka fi yin hiran. Sai kusan ƙarfe 3 ya miƙe ce, "Iman, zan koma, kin ga fa flight zan bi. Dan na zo da mota kuma ma dole zan yi dare a hanya. Ba flight zan bi ba domin na zo da mota kuma dole zan yi dare a hanya. Kin ga ya kamata in tafi da wuri ko?" Fitowa suka yi wa Baba Larai sallama, har mota Iman ta raka shi. Bayan ya shiga motar ya yi mata alaman da ta shigo, babu musu ta shiga front seat ta zauna. Sadam kallon ta yayi yana dan wasu mintuna, a hankali ya ce, "Iman." Amsa mishi ta yi da na'am, sai dai kan bata dago ba. Kama hannuwanta ya ce, "Iman, please look at into my eyes." Kin dagowa ta yi, still kanta a ƙasa. "Iman, ba kya son ki kalle ni ko sau ɗaya? Yaya ne fa?" Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ɗago ba. Wata leda ya ajiye mata akan cinyarta ya ce, "Gashi, phone ne, akwai SIM card da komai a ciki. Zan rinka kiran ki ina jin lafiyar ki, my love. And ban son kowa ya san da cewa kina da waya, Iman. Number ta ce kaɗai a ciki, ban son ki sa number kowa, kin ji ko?" A hankali ta ce, "To yaya, na gode. Insha Allahu babu wanda zai sani." "Ok, to ni zan koma, sai kuma next week. Ga wannan ki baiwa baba." "To yaya, safe trip. Ka gaishe min ma da Ammi da su Aunty Najma da ya Abdul." Khalil ɗaukan Safana ya je a gidansu, bai ce da ita asibiti za su je ba ko kuma ga abin da za su je su yi ba. Ita da mominta duk a tunaninta da kuma ce tunaninsu ya zo ne ya ɗauke ta su koma gida. Safana da Khalil suna barin gidansu Safana, momin Safana ta shiga gidansu Mubina, ko sallama babu. Samun Ummu tai tana zaune a falo tana karatun Alkurani, ta ce, "To yau fa Allah ya yi dan ya zo, shi yasa na ce bara na zo in gaya miki abun da abun farin ciki. Kin san wannan yar tawa ai daga cikin halal mijinta ya sako ta, bai sani ba tana tare da ciki na halal. To yanzu dai kan ya zo sun koma, sai ma kin ga wani rawar kafa ma da yake. Ni ko na ce ma kai gaskiya cikin halal kan gaskiya kan haka yake da farin jini dama." Murmushi Ummu ta ce, "Alhamdulillah, to Allah ya ajiye ta a gidanta." Daga haka bata sake cewa komai ba. Momin Safana ta yi ta mata sallama ta yi ficewarta, irin kuma kun san cewa ga abin da ya kawo ta ko kuma ga abin da take zuwa ta yi mata na cin mutuncin. Khalil har suka yi nisa bai ce da Safana komai ba, har suka shiga harabar asibitinsa da yake nan garin Kano. Bayan ya yi parking a harabar asibiti din ya ce, "Calm down."
Gabanta ne ya faɗi duk da cewar bata san me za su yi a asibitin ba. Fitowa ta bi bayansa har suka shiga. Sauran nurses da likitoci sai gaida shi suke yi. Gwaje-gwaje ya yi wa Safana, babu wani cikin da ya gani a jikinta. Bayan ya gama ne ya ce, "Za ki iya komawa gidanku, don ma ƙaryar taki ma bata samu mafaka ba. An zan yi miki last warning, billahi kuka kuskura kuka ƙara taka kafa cikin gidan mahaifiyata da wani stupid zancen ku ko, I'm going to show you. I going to I in, zan gwada muku ainihin kalata. Yawwa, I'm going to show you my true color. This will be the last. Wannan ya zamto na ƙarshe. Yawwa." Yana kaiwa nan ya ficewarsa daga asibitin, ya bar Safana tsaye tana hawaye. Ko da ta koma gidansu, Momi cewa ta yi, "Me zan gani haka Safana? Don uwarki rashin kunya kike mishi, kika mishi daga komawanku har ma na ga kin dawo kina kuka, koya aka yi? Dan na san ki da rashin kunya." Safana wacce take kuka cewa ta yi, "Dalla can, ban sani ba. Ina duk ke ce kika jawo hakan Momi. Ashe ma ba biko na ya zo yi ba, asibiti fa ya kai ni fa aka min gwaji, gashi ma sun tabbatar mishi babu ciki. Kin ga ƙaryar mu ta ƙare ai." Iman bayan ta shigo gida ne ta miƙa wa Baba Lare 20,000, ta ce, "Baba, in ji yaya wai in baki." Washe baki Baba ta ce, "Wannan yaro baya gajiya sam, wallahi wanda ya bani satin can ma yana nan, ko taɓawa ban yi ba. Allah dai ya cika masa burinsa na rayuwa." Murmushi kawai Iman ɗin ta yi ta shiga ɗakinta, buɗe ledar wayan da ya kawo mata ta yi. Waya ce sabuwa dal a kwalinta, ƙirar iPhone 13 Pro Max. Zaro idanuwa ta ce, "Wow, oh my love for ya Saddam. Ba zai taɓa ƙarewa ba, he is always there for me. What can be expressed how much I love him." Kunna wayar ta yi, ta ga an yi mata full charge. Tana kunnawa ta ga hotonsa akan screen saver. Ta jima tana kallon hoton kafin nan ta yi murmushi. Ajiye wayar ta yi saman bed ta fito falo. Baba Talle ce ta fara buɗe ledoji da Sadam ɗin ya kawo su. Ɗaya daga cikin manyan ledojin chocolate ne cike maƙil kala-kala, daga na kwalba har na zuwa na leda, babu kalan wanda babu. Ɗayar ledar kuwa takalma ne irin na kwali masu tsadar gaske. Sauran ledoji dogayen riguna ne da su gyale, babu kalan wanda ma babu, sai su lace, su atamfa. Baba Larai zaro idanuwa ta ce, "Tab, wannan yayan naki yana matuƙar ji da ke Iman. Dubi irin uwar kuɗi da yake kashewa, wallahi ai sun yawa." Wani ɗan ƙaramin box ne ya faɗo cikin kayan Baba, ta ɗauka ta buɗe, zaro idanuwa ta ganin sarƙa ce mai kyau ta gold. Ta ce, "To fa wannan shine, idan ma baka yi ba ni guri. Iman, wannan bawan Allah ai yana matuƙar ƙaunar ki wallahi. Ni kaina na ga soyayyarki a cikin idanuwansa." Iman bata ce komai ba sai murmushi kawai da ta yi. Ta ɗebi kayanta ta kai ɗakinta bayan ta ɗebar wa Baba Larai mai yawa. Asad tun ranar da ya ga Iman gaba ɗaya ta gama dagula mishi lissafi, sai dai kan gashi yau kusan sati 2 bai sake ganin ta ba, kuma yau ne ma zai koma garin Kano. Shi kam zai so ko da ma kallon ta ne ma yayi, ko ma zai samu sukuni a cikin zuciyarsa da kuma ruhinsa. Kuma kun san cewar shi wannan mutumin jarababbe, matuƙar ya kalli mace to sai ya ji ya abun. Har kusan azahar bai ganta ba, hakan ya sa kawai ya kama hanyarsa ta komawa garin Kano. Ba shi ya iso ba sai magariba, bai shigo gida ba sai da ya gabatar da sallar sa. Dan Asad in dai kanta wajen ibada ne to baya wasa. Ba shi ya shiga gida ba sai da aka yi sallar isha'i. Ganin faɗin na Bala abu ɗaya yasa ya nufi faɗin nata direct. Zaune take a falo sanye da doguwar rigar atamfa wacce ta yi mata kyau. Da sallama ya shiga falon, ko amsa sallamar sa ma bata yi ba. Ta taso zuwa kujerar da ya zauna, saman cinyarsa ta haye tana zuge zip ɗin rigarsa ta gaba. Zip ɗin rigarta ta gaba. Muryarsa ta tsinkayo yana cewa, "Ina yaran nan?" Ai suna gidan mamma. Ni ma fa jiya ne fa na dawo, shine fa mai gadi ke faɗa min cewa wai suna gida. Nabala tana gama zuge zip ɗin rigarta, manyan breast ɗinta suka firfito. Ɗayan nonon ta fara kaiwa saitin bakin Asad tana ƙoƙarin danna masa baki. Haɗe rai ya ce, "Kinga, ke fa kin iya jaraba, amma da zaran taki buƙatar ta biya shikenan, ba ki damu da wani da buƙatan wani ta biya ba. Da haka ma ki bar ni. I'm not in the mood now." Nabala fashewa ta yi da kuka tana cewa, "Asad, kar fa ka manta haƙƙina ne, wallahi idan ka hana ni ba zan yafe ba." Bata ƙarasa abu da take shirin faɗa ba ya haɗe bakin su waje ɗaya. Passionately yake kissing ɗinta in romantic way. Kafin ka ce wani abu duk sun bi sun raba jikinsu da suturan jikinsu. Nabala sai nishi take tana kai hannuwanta saman penis ɗinsa. Tun da ta fara Asad kawai ya fara fita hayyacinsa.
Ganin haka ya buɗe ƙafafuwanta ya fara wasa da hannuwansa a wajen. Cikin seconds ta fara yi mishi wasu tsirtuwa da ruwan sperm ɗinta. A daidai lokacin ya kamo ingarman dick ɗinsa zai zira, da sauri ta matsa ƙafafuwanta ta fara ture shi. Asad gaba ɗaya baya cikin hankalinsa, he just want to fuck her a wannan lokaci, amma gaba ɗaya ta haɗe ƙafafuwa, babu ta inda zai samu ya shiga maranta. Wani kalan zafi yake ji a maransa, wani irin tauri ta kulle. Ya dafe mararsa cikin muryarsa da ba ta fitowa sosai ce, "Nabala, don girman Allah ki tausaya min, wallahi in ban zub da wannan ruwan ba I'm going to die. Nabala, don darajan Allah ki bar ni in yi, ko da 1 million ne kike so, wallahi tallahi zan baki." Ya ƙara shi zancen yana dafe mararsa kamar ƙaramin yaro, kuka ya fara yi. Da gudu Nabala ta miƙe ta faɗa bathroom ta sanya ke. Shi kuwa Asad gaba ɗaya halin yanzu buƙatarsa bai wuce ma ya kasance da mace ba. Wata iriyar guguwar feelings ke sake bijiro masa, hakan yasa cikin fitar hayyaci ya fara guza penis ɗinsa a jikin bango yana wani irin gurnani wanda shi kansa ma bai san yana yi ba. Sosai ya ji wa kansa ciwo, don this time around har da jini yake fitarwa. Saboda ba ƙaramin gurza yake mata ba, domin kamar ma ya haukace ne, ina ga ya samu taɓin kai. Bayan ya dawo hayyacinsa, wani irin azaba yake ji a gabansa, sai a lokacin ya kai idanuwansa saman dick ɗinsa ta wanda ya kurje har ma tana fidda jini. Miƙewa ya isa bakin ƙofar ɗakin cikin fushi ce, "Nabala, billahi lazi in baki sani ba ki sani, ba zan ci gaba da ɗaukar this kind stupidity ba. Maganar da nake miki, na ga wacce nake so kuma ma zan aura soon. Idan ba za ki zauna da kishiya ba, nan ba gidan ubanki ba ne, you can go to your father's house." Yana kaiwa nan ya bar falo ya wuce part ɗinsa. Nabala kamar mahaukaciya ta fito, duk da cewar dare ne, haka ta ɗauki ɗin motar ta kamar za ta tashi sama ta nufi gidansu. Mamma mahaifiyarta tana zaune, Nabala ta shigo tana fashewa da kuka tana cewa, "Wayyo Allah na mamma, na shiga uku, na lalace, na boni na, ni kan ban san wani irin rayuwa zan fuskanta ba." "Ke Nabala, me ya faru kike ce min haka har ma kika shigo min gida kina kin shiga uku kin bone?" Cikin kuka ta ce, "Mamma, wai fa Asad ne fa ya ce min zai ƙara aure." Cikin masifa mamma ta fara magana da harshen Shuwa tana cewa, "Nabala, we gifti tisawi shunu." Kai, ba fa yin shi wannan zan yi ba yauwa, kar ku zo kuna min dariya. Nabala, me kika tsaya yi haka har namiji ma zai kawo miki ma maganar ƙarin aure? Kenan duk abin da muka yi ya karye kenan? Wannan shine abin da mahaifiyar Nabala ta faɗa da yaren su na Shuwa. "Kwantar da hankalinki, ki ma daina kuka ma, kar ma ki ɓata bakinki a banza da wofi. Asad sai ya san mu yake aure. Ki shirya, gobe da asuba za mu tafi N'Djamena can ƙasar Chad. Tunda ma ya fara zancen auren nan, to lallai kan sai mun ɗauki mataki, in ba haka ba babu fashi, auren nan sai an yi." Rashid Ahmad Khan kullum cikin zuwa gidan yayan Ammi yake yi akan maganar komawar Ammi gidansa, don shi kan ba sakin ta yi ba, yayan Ammi ya yi mishi alkawarin komawar ta. Hakan yasa Rashid din ya ce cikin ɗaya daga manyan gidajen sai sa aka fara gyarawa gadan-gadan, so yake ya gama komai kafin nan ya komar da matansa can. Wane ne Rashid Ahmad Khan? Rashid Khan ainihin sunansa kenan, mahaifiyarsa Balarabiya ce, mahaifinsa kuma Bafulatani na ƙasar Taraba. Mahaifinsa Ahmad Khan asalin ɗan garin Saudiya ne, sai dai kan ok, mahaifiyarsa ita ce 'yar Taraba, shi kuma mahaifinsa Balarabe. Sai dai kan kasuwanci ya kawo su, ya kawo wannan mahaifin nashi Najeriya, a nan suka haɗu da Maryam suka yi aure. Suna zaune a cikin garin Kano har suka haifi yaransu guda uku. Samira ita ce babba, sai Rashid, sai autarsu Zakiya. Sai dai kan Samira da Zakiya suna auren Larabawa ne 'yan uwansu a can ƙasar Saudi Arabia suka auri 'yan uwansu. Shi kuwa Rashid yana zaune a nan Najeriya tare da matarsa Hajiya Ruqayya. Lokacin tun bashi da komai suke tare har ya zo ya fara aiki a ƙarƙashin wani wato Baba Saddiku, suna harkar narkar da diamond da ɗanyen azurfa. Wasa-wasa shi ma ya fara yin nashi. Lokaci ɗaya Allah ya ɗaga shi har ya zo ya fi shi mai gidan nashi ma kuɗi. Don ya buɗe nashi kamfanin da ake narkar da su diamond ɗin har ma guda biyu. Tun daga wannan lokaci ba Baba Saddiku hankalinsa ya tashi, dan me wani zai zo ƙarƙashinsa kuma a cewa ya fi shi kuɗi. Lokacin da ya ba wa matarsa Hasina labari, shikenan ta kawo masa shawaran ya aura mishi ƙanwarsa don a samu damar iko da shi a yadda ake buƙata.
Da shi, don duk abin da za a in ba a iko da shi duk a banza. Haka kuwa aka yi. Baba Saddiƙu ya aura wa Rashid mahaifiyar su Abdul. Ruqayya bata taɓa nuna wani damuwa akan hakan ba. Ana nan ana nan, Hasina ta zuga Baba Saddiƙu cewar ya ce da su Rashid ɗin su dawo gidansu su zauna dan ma zumunci ya ɗaure. Duk da Rashid bai so hakan ba, bai ji za su iya musu wayo. To duka dai bari mu dakata nan kawai, tunda dai na kalli kamar abun da ya ɗauke min hankalin nan ba bari na zai ba in ban je na yi ba. To kawai gwara ma kawai in tafi in je in yi, in je in na dawo ma ci gaba. To sai mu na dawo ko a dawo lafiya, haka kuka faɗa min ba. To na gode da kuka ce min in dawo lafiya. Allah Ubangiji ya sa in dawo lafiya da kuma ku saurara lafiya kamun in dawo ko.